رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقهوا قولي. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ga watan Jumada الثانية, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail as-Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi. Muna cikin falalar sahabi na uku, wazirin Annabi na uku, khalifa na uku, shine Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu. Za mu tashi wata falala tasa da malamin ya kulla mana, ita ce haya'u Usmana. Siffar kunya siffa ce ta imani. To a ce kana da wata ɗoriya ƙari akan wasu, ko a ce kana da kunya da yawa, an gane, in an ce wane yana da kunya, wane yana, amma wane ya fi shi kunya, wannan alheri ne, wannan falala ne. Ma'ana dukkan sabon Annabi suna da kunya, illa shi ya ɗara su ɗoriya a kansu, sai sa har za ga an ambaci, amma shi a'a, ya linka, yana da yawan kunya, yawan kunya da yake da ita, yasa ta zama wata falala ce ta musamman da za a ambata maka. Dan Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Imamu Muslimun rahimahullah, haddathana Abdul Maliki بن شعيب بن الليث بن سعد حدثني أبي عن جدي حدثني عقيل بن خالد عن ابن شهاب عن يحيى بن سعيد بن العاص أن سعيد بن العاص أخبر, ya ce Sa'id dan Asi ne labari, ya ce anna Aisha ta sayyida Aisha zaujan Nabi, matar Annabi. Yake ji gaban su ya faɗi. Eh, duk dan shi ana cewa zaujan Nabi, ya gaban sa ya faɗi saboda gaba da yake da ita na ƙarshe. Kaga mutum ya hallaka wani mumini ma yanzu a ce ka ji kai addinin ka ba ce ka ware personal ka samu wani lokaci kullum su uku ka tsino shedan, ka ringa Allahumma la'ani iblisa, Allahumma la'ani Allah. Kun taba ji an koya mana? Wa iyazu billahi, Allah ka tsare mu. Zaujan Nabi, matar Annabi ce duniya da lahira, haka Annabi ya ce. Wa Usmana, da ita da Usmana, wato ita ta ba da labarin, sai na Usmanu ma ya ba da labarin. Haddasahu, su suka bashi labarin, suka ce anna Ababakrin, sayyidina Abubakar, ista'zana ala Rasulillah, ya nemi izinin shigowa wajen Annabi, wa huwa muttaji'un, a lokacin Annabi yana kishingide, ala firashihi, akan shimfidarsa, labison mirda'a ita, ya dan lulluɓa haka da ainihin mayafin Sayyida Aisha, ya dan jawo mayafinsa, mayafinta haka, ya dan lulluɓe jikinsa da shi. Sai da Abubakar ya nemi izinin zai shigo ya ga Annabi, fa azina li Abi Bakrin, sai wa izini, sai wa sai na Abubakar izini, ya ce wace ya shigo. Wa huwa kazalika, yana wannan kishin gidan da dan wannan mayafin nata da ya dan jawo ya lulluɓe jikinsa, bai canza ba, yana lulluban. Sai da na Abubakar ya shigo, faqada ilayya hajatahu, abin da ya zo na buƙata ya gama bukatarsa ya fita. Kaga buƙata ce ta rayuwa ko hajatahu na ga mu don daga ce ai ya biya bukatarsa, ya shigo gidan Annabi ya biya bukatarsa, ko ya san buƙata ce ta rayuwa. Zindikin can sai ya fassara da lalata haja haja, wai dan baiwa Allah nan ta ce ya Rasulullah, ina son ganin ka. Annabi ya tashi ya je ya biya mata buƙatar ta da take buƙata, ta zo da ita ta abin da take buƙata a yi mata, ya mata, wai ya fasara da wai lalata yi da ita. Gashi ma a nan ba irin ta ce faqada ilayya hajatahu, ita ma faqada ilayya hajataha, duk ba yana cewa wa man allazi yuhitu bil arabiyya, ba wanda ya sai kiyaye da kalmomin Larabci saboda karama da ɗaukaka da Allah ya wa kalmar Larabci. Ba wanda ya sai ce kalmar Larabci kakaba na santa.
Wannan fa sahabbai ne suke zuwa su ya Rasulullahi, me ake nufi da aya kaza? Larabci ne ko? Me ake nufi da batu kaza ne? Larabci ne fa. Shine Imam Shafi yake cewa wa manil ladhi, wane ne zai iya ihada ya san larabci gaba ɗaya? Ya sai da ma faɗi da yalwarsa, an gane, wajen biya buƙatar duk wata magana yake so a yi, sai sa Allah ya saukar da Qur'ani a kansa. Sabanin da ya zaɓi wani yaran sai a rasa me za a faɗa a gamsar da al'umma da wannan yaran. Amma larabci ana da abin da za a faɗa kowa ya fahimta kuma ya gamsu da zancen Allah ne zancen Allah. Ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Summan sarafa, ya gama biyan buƙatar da ya zo da ita, ya gama ya tafi. Sun masa azana Umaru, sai samar ma ya nemi izinin shigo wajen annabi. Fa azina hu, annabi ya mai izini ya shigo. Wa huwa ala tilkal hali, yana wannan hali, annabi bai canza ba. Ma'ana yana kishin gidan ko ya jawo dan mayafin ta lulluɓe jikinsa ko shi ma faqada ilayya hajatahu, shi ma ya biya ma buƙatar sai ya tafi. Sun man sarrafa ya tafi. Qala Usmanu, Usmanu shi yake ba mu labari, shi ma an ce da shi da Aisha suka ba da labarin ba. Shi ma ya ce sun masta'azantu, ni ma sai na nemi izini alayya, ina son shigowa wajen annabi. Fajalasa, sai annabi ya miƙe ya zauna. Ba ina kishin gida ba haka, sai ya dawo ya zauna malam. Ya darajati, ni ma ya biya min buƙata ta da na zo da ita. Sun man sarrafta, in ji sai da na Usmanu ya ce ni ma na fita na tafi. Faƙalat Aisha, sai da Aisha ta ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, mali lam araka, me yasa ban ganka ba? Zai ka gigita li Abi Bakrin wa Umar, lokacin da sai na Abubakar ya ji wani ga ilayya bi hajati, ya kasa saƙon nasa. Sai ya ce ya Rasulullah, na dawo kawai. Sai ga in ya shigo ba zai iya magana ba, da ya gana irin wannan hali ce akar makallahu, akar makallahu, sai sun gwada kai ce zan dawo, ba zai iya biyan buƙatar ta ba. Sai isa na kimtsa don biya min buƙatar sa. Eh, ka ji annabi inda ya san ɗabi'o'in kowa mala. An gane ko? Allah sarki, Allah ya datar da mu. Allah ka tsare mu. Ka ringa cewa Allah madaukakin sarki fa tawaffani ilayka ghayra mafatune. An kai wannan gacin, Allah ɗauki raina in tafi zuwa gare ka lami lafiya sumul kalau gaira mafatunin, ba tare da ka fitine ne da wani bala'i, wata fitina da za ta raba ni da ni da kai. Ku ringa wannan addu'a ko ba? Allahumma inni as'aluka fi khairati, haka Allah ya ce da annabi ya ringa wannan addu'ar a duk sallah ya ringa yi. Qul ya Muhammad, Allah ne ya gaya mar ya ringa wannan addu'ar. Qul ya Muhammad, ya annabi Muhammad, ka ringa cewa Allahumma inni as'aluka fi'il khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa tatuba alayya wa idza aradta bi ibadika fitnatan to faqabidni ilayka ghayra mafatunin. Allah yayin da ka nufi bayinka da wata fitina, an ce fitina abin da zai raba ka da Allah, duk abin da zai raba ka da Allah shine fitina. To Allah faqabidni ilayka, Allah ka karɓe ni in mutu kenan in tawo wajenka ghayra mafatunin, ka jarabe da wannan fitinar, kada in je ma da wannan fitinar. Jama'a kula zama wannan addu'ar. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya gaya wa annabi lokacin da annabi ya ga Allah a cikin bacci, ya ce ra'aitu rabbi fil manami, na ga bacci, na ga Allah a bacci na. Dogon hadisi ne mun yi a cikin Tirmidhi ko? An gane ko? Yake cewa fi ma yaktasimul mala'ul a'la, ko ka san wasu ayyuka ne ma ɗaukakan ayyuka da mala'iku ma masu kawo min aiki suke rigima ɗauko wannan aikin saboda falalarsa da darajarsa. Mala'iku ribiri suke yi in ba wa wannan aikin, wa zai ɗauka kai wa Allah dan Allah ya farin ciki da wannan aikin? Ko ka san wani aiki ne? Annabi ya ce ban sani ba. Sai Allah ya dafa kirjina, ya ce har yanzu ina jin sanyin hannun Allah a kirjina, in ji annabi. Ya ce sai aka sanar da ni duk abin da yake, duk abin da ilimin farko da na ƙarshe. Sai ya ƙara damun da tambayar, sai na faɗa, na ce fil darajati ko fil kaffarati wad darajati. Shine da ƙarshe ya ce kul, ka ringa faɗin wannan addu'ar bayan ya gama ma fil darajati wal kaffarati wad darajati, sai kul ya Muhammad Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati, Allah na roƙonka aikata alkhairi, aikata alkhairi malam, ka ringa roƙon Allah ya taimake ka duk abin da za ka ringa aikata Allah. Wata Allah ina roƙonka tarkal munkarati, Allah ka tsare ni in bar duk wani aiki mummuna, Allah ka hore mun barin sa. An gane? Wa hubbal masakin, Allah ka hore mun san bayinka muminai. Kaga tun da kan sabbai tabi'ina tabi'i ba tabi'i su ne masakin nan, ba kutare ake nufi ba.
Masakin bayin Allah mu'mine masu tsoron Allah shi yake nufi. Wa hubbal masakin, Allah ka hore mun san bayin ka mu'minai. Wa idza aratta, wa shine wa anta gafira li, ka gafarta mun, wa tarhamani, kai min rahama, wa tatuba alayya, ka karɓi tubana. Wa idza aratta bi ibadika fitnatan, idan ka nufi al'umma bayinka da wata fitina da za ta raba ka da su, Allah ni ka karɓi raina tun kafin wannan fitinar ta zo. Yanzu ba a ringa yi, fitintunu sun bayyana jama'a kala kala. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Kun ga wannan ya gwada mana wata falala ko ta sai na Usman ta kunyarsa ko? To bari mu jima istihya'ul mala'ikati min Usman, mala'iku ma suna jin kunyar Sayyidina Usman. Shine a wata ruwaya annabi ya ce ya ba zan ji kunyar wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba. Mala'iku ma suna jin kunyar Sayyidina Usmana. Wannan ba falala bace? A ce mala'ika ya ringa jin kunyarka. Bari mu ji. قال الإمام مسلم رحمه الله: حدثنا يحيى بن يحيى ويحيى بن أيوب وقتيبة وبن هجر قال يحيى بن يحيى أخبرنا، وقال الآخرون حدثنا إسماعيل يعنون بن جعفر عن محمد بن أبي حرملة عن عطاء وسليمان بن يسار، أي يسارني، وأبي سلمة بن عبد الرحمن، da Abi Salamata dan Abdurrahman, anna Aisha ta qalat, sayyida Aisha ta ba mu labarin nan, tace kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance muddaji'an, yana kishingide, fi baiti, a ɗakina, ran kwananta ne, a ɗakinta ne, kashifan an fakhidaihi, ya buɗe cinyoyinsa haka. A wata ruwayar ausa qaihi, korinsa ya buɗe. Fastazana Abu Bakrin, sai na Abubakar ya nemi izinin shigowa, fa azina lahu, ya ma izini ya shigo, wa huwa ala tilkal hali, yana wannan halin. Fata haddasa, suka tattauna, suka tattauna, ya gama tattaunawa da shi ya tafi. Su masta'azana Umaru, sannan sai na Umar ya nemi izini shi ma na shigowa, fa azina lahu, shi ma ya nemi ya bashi izinin ya shigo, wa huwa kazalika, yana wannan yanayin, bai rufe cinyar tasa ba ko bai rufe ƙaurin nan nasa ba. Fata haddasa, suka tattauna, suka tattauna, sun masta'azana Usmanu, sai na Usman ya nemi izinin shi ma zai shigo. Fajalasa Rasulullah, sai annabi ya zauna sosai kishin gidan nan, sai ya tashi daga kishin gidan, sai ya zauna, wa sawwa siyabahu, ya daidaita tufafinsa, ya rarrafe kenan cinyar tasa ko ya rarrafe korin nasa. Qala Muhammadu, Muhammad ya ce a ruwaya, wala aqulu zalika fi yawmin wahidin, wannan ba rana guda bace, ma'ana wannan kisar daban, waccan kisar da muka faɗa yanzu yanzu nan daban. Ina fata an gane. Waccan ba ce aka yi mirɗo ba, kamar zanin ta ya dan lulluɓe, kaga wannan kuma ba nuna mana haka ba. Shine ya ce ba fa rana guda ba ne abin ya faru. An gane, ya ce ba fa na jin a rana guda ne wannan abin ya faru. Yace shi ma fa da khala, ya shiga, fata haddasa, suka tattauna da annabi, suka gama tattaunawa ya tafi. Falamma kharaja, yana fita, qalat Aisha, Allah ya ji kan Aisha, Allah ya kara mata rahama. Kaji malam, mace ce mai ƙoƙari, malam mai ƙoƙari, mai ƙwaƙwalwa, ta rawaito mana abubuwa da dama na gidan annabi wanda da ba dan ita ba za mu san shi ba. Dan wannan da a cikin gida aka yi, da ba wanda zai rawaito mana. An gane, rabin ilimin gida uku na ilimin addinin Allah ita ta ɗauko. Ka kasa addini uku, ka kasa ilimi uku, ita ɗauko mana ɗaya, domin duk abin da yake da alaka da mata ita ta ɗauko mana. Kaga an kasa uku, haka suka ce ka kasa sulusuddini gida uku, ita ta ɗauko mana gida ɗaya. A jinjina mata malam, Allah ya saka mata da alkhairi. An gane ko? To su yasa suka lakanta musu tsine mata da zaginta. Dan kana zaginta kana tsine mata, ka fita daga musulunci, kuma baka da addini, ba za ka tsara yin addini ba, tunda ai ba za ka yi da abin da ta rawaito ba ko? Wanda duk ka zaga ka yarda da shi, ai shine hikimar, ai ka barranta da shi, aga addini ya ruguje, babu shi. Wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Gashi kuma personal malamai sun ce in ka zagi wata daga cikin matayen annabi sai a ce ma fasiki, fajiri, amma kana zagin Aisha sai a ce ma kafiri. Mal farko me bambanci? Ita Allah ne barra'aha, ita wata munasaba ta tabbata akan ta ne da Allah ya tsarkake ta, ya ainihin kuɓutar da ita, ya yabe ta. To sai sa kana zaginta, ballantana ka ɗauko wannan kazafin da aka yi mata ka yaba mata, to ka fita daga musulunci, dan ka ki yadda da alqur'ani, ka karyata abin da alqur'ani shine ya bambanta da shauran. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine bambanci. Ayoyi 18 ne suka zo akan yabanta da tsarkake ta, sai ka ce kai baka yadda da su ba. Kamar yadda Az-Zamakhshari fa ba mutazile ne, A tafsirinsa al-Kashshaf, ban ce ka je ka ringa dubawa ba, an gane, domin za ka fita daga musulunci in ka je yayi kaca-kaca da addinin Allah a cikin littafinsa al-Kashshaf sunan littafin. Amma cewa ya bincike Qur'ani kakam, ya ce ba ga inda Allah ya yi zafi ba, hatta taba shi da aka yi, aka ce waladallah, Allah yana da ko, ya ce hatta nan sai na ga da aka taba Aisha ya fi zafi. Sai da na karanci Alkur'ani sai na ga inda aka taba Aisha, inda Allah ya yi zafi, ko taba shi da aka yi bai zafi ba. Ya ce hakan na bincike Ƙur'ani na gani, in ji zama sharifa. Allah ya tsare mu. Ya ce falamma kharaja qalat Aisha, sai Aisha ta ce dakhala Abubakarin, na ga sai na Abubakar ya shigo, falam ta tashalahu, baka damu ba, baka gigita ba, walam tubalihi, baka damu ba. Summa dakhala Umar, na ga Umar ma ya shigo, falam tahtasha lahu, baka gigita ba, walam tubalihi, baka damu ba. Summa dakhala Usmanu, sai na ga Sayyidina Usman ya shigo, fajalasa, yana ka miƙe ka zauna, wa sawaita siyabaka, ka daidaita tufafinka ma, ka lulluɓe duk jikinka. Faƙala, sai annabi ya ce ke ala astahayi, ke bana ji kunyar min rajulin, mutumin da tastahayi minhul mala'ikatu ba, ke bana ji kunyar wanda mala'iku ma suna jin kunyarsa ba. Shine ɗaukakar malam, shine darajar malam, dattijan arziki, kunya ce da shi. An gane wannan kunya ta sa ɗoriya akan ta kowa da yake da ita, da Allah ya lamunce mai yayin sare mar, wata daraja ce, wata ɗaukaka ce. Mala'iku ma suna jin nauyinsa, mala'iku ma suna jin kunyarsa. Amma haka kafirai, haka fajirai, an gane ko, haka hawarijawa, makiya addinin Allah, masu zub da jinin mutane, waye kai ba su zub da jinin ka ba, suka yanka shi. Duk kunyan nan tasa, duk mutuncin nan nasa malam, tun ne mai kunya, mala'iku ma suna jin nauyinsa, amma su ba su ji nauyinsa ba, haka suka danne shi suka yanka shi, wai ya billahi. Afafu Usmana, malam, kamewa sayyidina Usmanu akan bai yadda a ci mutuncin wani ba, ballantana a zubi da jinin wani ma a ci mutuncinsa bai yadda ba, ballantana a zubi da jinin wani ma. Wannan wata daraja ce tasa, ita za mu gaya ma. قال أبو داود حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن أبي أمامة بن سهل قال أبو أمامة بن سهل شيتي كنا مع عثمان، من ترى سيدنا عثمان وهو محصور في الدار، أن يأتاكن دنسا أتكين جدنسا محصور، أتاكن سكي سمد متن 4,000 kewaye gidan zamala, dukkan su munafukai ne. Wa kana fi dari madakhalu, ya ce a gidan akwai wata mashiga da ake shiga, man dakhalahu, wanda ya dan kurɗaɗa ya shiga ta wannan, sami'a kalama man alal baladi, idan ka shiga wannan dan gurin to zaka rinka jin duk abin da ake yi a ainihin falo, albaladi nan falo, da kana daga ciki duk abin da ake a falo zaka rinka ji. Fa dakhalahu Usmanu, sai na Usman ya shiga wannan dan madakhal din, fa kharaja, sai ya fito ilaina zuwa gare mu, wa huwa mutaghayyirun launuhu, mutum launin sa ya canza, hankalinsa a tashe, fuskarsa ta canza mala, ba walwala ba fara'a. Fa qala, sai ya ce innahum la yatawa'adunani bil qatl anifan, ya ce la ilaha illallah, ya ce wai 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 alkawari suke yi, razana ni suke yi, wai za su kashe ni. Ya ce wai la ya tawa'aduna ne anifan, wai ɗazu-ɗazu da na fita na leƙa ce mun suke sai mun kashe ka, sai mun kashe ka, abin da suke ce mun kenan. Kulna, ji wannan bawan Allah Umamatu, sai suka sai muka ce ya kafi ka humullahu, Allah zai ije ma sharrin su ya amiral mu'minina. Hankalin sa tashe, ran saba ce, ya ce wai wai ni suke wa barazana, suke cewa sai sun kashe ni. Yace sai muka ce Allah zai ije ma sharrin su. Kala, sai ya ce to wai walima ya katuluna ni, dan me za su kashe ni ne wai ni sai da na Usmanu, dan me za su kashe ni? Sami'tu Rasulullah, na ji fa annabi ya ƙulu, yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Allah ku ji ku bayin Allah, bai halatta a taɓa jinin musulmi ba sai in ɗayan abu uku yayi. Bai halatta a taɓa jinin musulmi ba sai in ɗayan abu uku yayi. Kufurun ba da islamin, Sai in kafirce yayi bayan musulunci, ridda kenan, ya halatta a kashe shi. Ina musulmi ce ya fita daga musulunci. Au zinan ba'da ihsanin, ko kuma zina yayi bayan katangantuwa, bayan shi yayi aure, shine ihsanin, ya zo yayi zina, hukuncin sa kisa, rajamu ne. Ba wai saurayi ba wanda bai taba aure ba, yayi aure kuma sannan ya je yayi zina, hukuncin sa kisa, haka annabi ya ce. Au qatalu nafsin bi ghairi nafsin, ko kuma ya kashe lumfashiya ba tare da kashe mar akai ba. In an kashe man mace aka yi kai hukuma ta ɗau mar haƙƙi. Ya kashe lumfashiya ba tare da lumfashiyar kashewa ta yi ba, ba sa shi aka yi aka ce ga wani ya yi kisa ba, ga hauni kashe shi, wannan daban, hukuma ce ta sa shi. Shi ne fa za a kashe shi fa. Da kunne na na ji annabi ya faɗa haka ba. Fa wallahi, to na rantsa da Allah, ma zane ni ban taɓa zina ba, in ji Sayyidina Ali, in ji sayyidina Usmanu. Fi jahiliyatin wala islamin qattu, a jahiliya ma lokacin da musulunci bai zo ba, an gane, muna cikin maguzawan mu, ba mu san shari'a ba, ba mu san shari'a ba, ya ce ban taɓa zina ba, ballantana kuma a musulunci. To kaga da me za ka kashe ni? Wala ahbabta anna li bidini badalan منذ hadani Allah, ya ce wallahi ban taba sha'awa ba a raina, ban taba so ba a raina bayan Allah ya shirye na cewa na canja wani addini. Kaga shine za ce ne rinda ko? Tunda nake ban taba tunanin, ban taba jin ina son wani addini in canza ba bayan addini na da Allah ya shirye ni. To da me za ka kashe ni? Wala qataltu nafsan, tunda nake ban taba kashe wata lumfashiya ba. To fa bima yaqtuluna ni, saboda me za su kashe ni? Kun san mahallan karatun a nan da aka ce kamewar samala bai taba zina ba tun a jahiliya. Ya sha musulunci a jahiliya, sannan ba shari'a, ba san zina haramun ba ce, ina fata an gane. Shikenan sai mutum ya more ya yi ta iskanci, kuma suka yi ta zina, suka yi ta iskanci, amma mutuncinsa, karamcinsa, ɗaukakarsa tun yana jahiliya Allah ya tsare su. Irin su sai na Abubakar haka ya ce shi ma, sai kai waɗannan bayan Allah tun talata tun suna kafirai kafin su musulunta ma, sai da Allah ya tsare mutuncinsu. Wasu muggan zunubai da ake ba sai ba, balantana kuma da suka shiga musulunci, su za ka taba Allah ya ƙyale. Ce ban taɓa zina ba a jahiliya, ballantana a musulunci. Duk sababin da zai sa kashe ni babu, amma bacci suke yi mun kashe ka, haka suke kirari a waje. Sai to me yi da za a kashe shi? Malam, su ne asalin shugabannin, su ne manya-manyan 'yan ta'adda na duniya da suka fara kashe mumini. An gane, ba dalili, haka kawai a sha jini. Har yanzu akwai irinsu, kawai su sha jinin mutum, su kashe mutum kawai. Su kawai abin da suke so kenan. Allah ka tsare mu daga sharrinsu, Allah kai maganin su da rahamarka, Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Jama'a kun ji, kaga na ai wata daraja ce, ɗaukaka ce, a ce tun a cikin ƙuruciyarka a zamanin shashanci ma baka yi zina ba, ya kuma bayan yanzu an musulunta, an fahimci addinin Allah, ya ce a jahiliya ta ma ban yi ba, sannan ana cikin ƙazanta, ana jahiliya, babu addini, ya yi nisa. Tun da Annabi Ibrahim ya zo addini ya yi nisa malam, aka manta da shi, aka shigo da bidiyoyi malam, ya ce amma ban yi ba, ballantana a musulunci. Kame wata su kenan. Wannan ba falala bace, ba daraja bace. To duk haka sai na Abubakar ma haka muka ji labarinsa, sai da na Umar ma haka ji labarinsa, sai da na Ali, duk haka muka ji labarinsu malam. Suna jahilansu ma, suna kafin su musulunta ma mutanen arziki ne, mutanen kirki ne, ana yaban su, ana faɗa su wallahi. Haka tarihin su ya nuna mana. Hafar Usmana bi'ra Rumata wa tajhizahu li jaysh al-usra. Wasu suka ce sai a ce ishtira'u ba hafaru ba, dan ba shi ya haƙa ta ba. Anan kuma ya ce haƙawar sayyidina Usmanu, haƙawar sayyidina Usmanu rijiyar Rumata, da kuma me da guziri da ya bawa, an gane, jaishal usra, rundunar da aka je aka yi yaƙin Tabuka, rundunar da zamanin da za a je a yaƙi ana ce mata yaƙin usra, yaƙin tsanani, yaƙin kunci. A lokacin ana fama da talauci, gashi kuma yaƙi ne da za ta fi can wajejen Rum, ƙasar Rum ce, tana ɓangaren wajen ƙasar Rum, tana da nisa, ba ƙasar Larabawa ba ce. Gashi ba guzuri, ana ce magazawatul usra. Amma sai na Usman, bari mu ji irin guzurin da ya ba wannan rundunar.
Da ta ƙara ɗaukaka da daraja. Bari mu ji irin siyan da yawa ainihin rijiyar Rumata. Wasu suka ce an ce hafar ne saboda ya siye ta ya ƙara faɗaɗa ta, da ya siye ta ya ƙara sa an mata ya sa an gyara ta, an faɗaɗa ta, an ƙara canza ta, ta tashi daga ta wancan bayahudan. Kuɗinsa ya sa roka shi ya lale tsabar kuɗinsa na halali ya siye ta, a saboda mai duk Madina ba rijiya mai zaƙin ruwa irin ta. Shi kuma wannan bayahudan baka yi saka zo ka ɗiba kyauta ba. Ai bayahudi kafiri ne malam, shi baya abu dan Allah, baka taɓa ji ba. Bayahudi ina shi kawai rayuwar duniya kuɗi kuɗi kawai, har yanzu kuɗi. Saboda haka za ku sha wannan ruwan sai dai ku siya, sai dai ku siya. Wanda bai da kuɗi haka zai wani da shan ruwan zarzi. قال الإمام البخاري رحمه الله: وقال عبدان أخبرني أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبد الرحمن، أبي عبد الرحمن يتي أن عثمان، سيدنا عثمان، حين حوصر، lokacin da aka yi attacking ɗinsa, aka zagaye gidansa sama da kwana 10 fa sun yi attacking ɗinsa kafin su kashe shi. A sharafa alaihim, katanga ya hau ya leƙo, wa ƙala, ga abin da ya ce: anshudukumullah wala anshudu illa ashaban nabi. Yace ina haɗa ku da girman Allah, amma ba ku nake wato yi wa magiya ba, sahabban annabi nake wa magiya, don ku baƙaƙen jahilai ne. Haka abin da yake nufi, ku baƙaƙen jahilai ne, sahabban annabi su muka zauna da su, su suka san ni, su suka san abin da zan faɗa yanzu. Yasa ya ce wala an shudu illa ashaban nabi, ba ku jahilai ba. Alastum ta'lamuna, ya ku sabban annabi, ba ku san anna rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce man hafara, suka ce hakikar ruwayar manishtara bi'ir Rumata falahul janna. Annabi bai ce duk wanda ya sai rijiyar Rumata ta wannan ba yahudan ba, ya je ya siya a lullun kama kuɗi ya siyar, wanda duk ya siya aljanna ta tabbata gare shi. Ya ce kuma fahafartuha, ni ne wanda na je na siye ta, na ƙara haƙa ta, na ƙara faɗaɗa ta. Sabon annabi suka ce na'am, kai ne, mun san wannan. Annabi ba ka ya faɗa ba, hadisi ne sahihi fa, akan mumbari fa annabi ya shelata, aka rasa wanda ya je ya saya sai ni sai da na Usmanu. Amma yau ruwanta ko hana ni ruwanta, wallahi hana shi akai a ɗebi ruwan. Ummu Habiba, Allah sarki, Allah sarki, malam matar annabi, yar uwarsa ce a dangi, dan ita ma Ibn Umayya ce. Haka ta ɗauko ruwan tulu guda ta taho da shi idan ta kai mar, suka fasa tulun suka ce koma ba kan wata takaki. Haka ta koma, aka fasa tulun, haka ta koma. Alastum ta'lamuna, shin ba ku sani ba, annahu qala, annabi ya ce man jahaza jayshal usra, wanda duk ya kawo wani guzuri da aka ba wa rundunar nan da za mu tafi ta tsananin yaƙi da za mu tafi zamanin usra ɗin nan, an gane jayshal usra ake kiranta, wanda duk ya mata guzuri, wanda duk ya ba da guzuri. Malam zafararwa ce, ana buƙatar kuɗi, ana buƙatar guzuri, za a tafi yaƙi, an gane ga mayaƙa amma ba guzuri, ba doki, ba raƙumi, ba kayan sirdin, ba guzurin da za a baka kaje har ka dawo, malam ba za ka yunwa ba, in ba ka da shi zauna. Haka aka ce ba za a je da kayan ba, ya ka tafi ka mutu. Annabi ya ce falahul janna, duk wanda ya bawa wannan ainihin rundunar guzuri dan aljanna ne. Ya ce ni kuma ni na ciyar da rabinta. Haka zuwa wata ruwayar mutum 30,000 ne, sai da ya ba mutum 15,000 guzurin da za su yaƙi. A baka raƙumi ko doki musrajan muljaman da sirdinsa da linzaminsa, ga guzuri na abinci, mai kuɗi ne ba, ga guzurin da za ka je ka dawo 15,000 ya bawa, don ci aka yi nisfaha. Sai da annabi ya kwane ne ma addu'a yana Allahumma gafir li Usmana ma fa'ala, da abin da sai na Usman ya ma ka yafe mar ya Allah. Bai ba kuma bai yi ba, ba kusan ni ba ne ne. Kala mai ruwa ya ce fasaddaquhu bima qala, duk sabon nabi ya saka gaskata shi.
Su kansu fajinan yadda suka dinga ce eh mun ji kai kai sai me, su haka suka dinga cewa. Amma daman ya ce wala an shudu illa ashaban nabi ko ashaban annabi suka ce gaskiya ne wannan abin da ka faɗa yayi daidai. Su kuma kafiran nan fasikan nan da suka kewaye gidan su ce sai me to, kaga ashe ba za su gamsu ba. Daman ya ce ba ku nake wa ainihin magiya ba, sabon annabi nake wa magiya. Sabon annabi mahallin karatun fasaddaquhu. Me wannan falala ce ta sai na Umar ko falala ce ta sai na Usmanu? Falala ce cewa annabi shi ya sai bi'ir rumata, ruwa ne da ita mai gardi mai daɗi a duk Madina ba rijiya mai gardi irin wannan, amma ta bai hude ce shi ya haka ta yake karɓar kuɗi ya je ya siya ya bar tafi sabilillahi ko ya zo ya sha. Mala annabi kuma ce duk wanda ya sai ta dan aljanna ne. Yanzu ba na zama dan aljanna ba? An ji sai na Usmanu ya ce wanda ya taimaki ainihin rundunar Usra ya ba ta guzuri, ya ce na yi ko ban ba, ya ce dan aljanna ne, na yi. Yanzu ba dan aljanna ba ne? Kai da ya rinka jerowa, an ce sai da ya jero abubuwa guda 10 na bishara da shiga aljanna, sai da ya jero musu guda 10. Yanzu bai kamata a watse ba? Bai kamata ba ce kai wannan za ku taba? Bala'i ne mala. Duk inda ya faɗa an gane sabai za su ce haka ne, amma su waɗannan fasikan zai ce sai me to, sai me. Haka bayan ya gama suka koma mala, suka ainihin ƙara haurawa, an gane bayan kwana ɗaya kwana biyu ranar Alhamis yana azumi mala, na fata an gane a bakinsa ya dawo alƙur'ani. Daman ya ce ya yi mafarki da annabi ya ce da alasar za mu haɗu da kai. Ki gaya mutanen matan gidansa shi na mafarki da annabi, annabi ya ce da la'asar za mu haɗu da shi. Da la'asar ɗin kuwa haka dai ya haɗu da annabi. Ya buɗe alƙur'ani ya ɗaura kayansa, ya sa kayansa ya ɗaura, ya buɗe alƙur'ani ya karanta, bai sha ruwa ba sai a kabari, bai sha ruwa ba sai a gidan aljanna. Aka daki alƙur'anin ya zube. Wannan zaka ce wa musulmai kafirai ne da Allah mala. Suka daki alƙur'anin ya watse, suka danne suka yanka shi, jininsa ya fallatsa akan fasa ya kafi kahumullah wa huwa as-sami'ul alim. A gaban Allah akai, ya san duk abin da akai, zai ije ma sharrunsa, ya ije, ya ije. Su ne suka sunnanta ko suka bid'antar, an gane sayyi'a, ayi sunna sayyi'a. Duk wanda ya sunnanta duk wani mumini da aka kashe yanzu aka yanka, suna da alhaki waɗancan mutanen. Su suka buɗe ƙofa, ya ce kun kashe ni ba zama lafiya za ku yi ba. Haka sai na Usman ya ce kar ku ɗauka za ku zauna lafiya har yau, har yau an zauna lafiya. In ta yi tinjin tinjin ɗan daɗin kaɗan ne, ko ba haka ba ne? Duniyar in ta yi tinjin tinjin an ɗan kwanta lafiya, an ɗan ji lafiya, ya kaji masifa ta gara barkewa. Qisatul ittifaqi ala bayati Usmana, sai dai dogon hadisi ne, sai dai mu taba shi ko gani eh ko lokaci yayi dan ƙara za dan lokaci nawa ne? 12. To mu dan taba ko sai mu samu waje mu sa alama mu tsaya kawai, dan dogon hadisi ne, ko ba haka ba ne? Ba zai yi mu hada sha yau ba. Nan yana son ya nuna ma wata falala ta sayyidina Usmanu, shine qissatul ittifaqi ala bai'ati Usmana. Kissar da kowa ya haɗu duk gaba ɗaya an haɗa akan me? Akan sayyidina Usmanu shi za a zaba. Ba wanda ya ce ya yi ja'in ja lokacin da aka zaɓe shi ya zama khalifa. Na fata an gane, duk gaba ɗaya an yi ittifaqi mala, da an haɗa akan zaɓinsa. Wa fiha anna rasula mata, har yau za mu ji labari a ciki wannan kissar malam cewa sayyidina rasulullahi ya rasu wa huwa anhu radin, yana mai yadda da sayyidina Usmanu, ya yadda da shi. Su goma nan kowanne ya da annabi ya ce an gane na yarda da kai Abubakar, na yarda da kai sayyidina Usmanu, Umaru na yarda da kai, Usmanu na yarda da kai, Ali, haka duk annabi sai da ya jero akan mumbari. Akan mumbari bai ce ya yarda da su. Akwai wani wanda aka ce an yarda da shi yanzu da zaka bi shi ka makale mar aikinsa ne kawai zai sa yanzu kyawawan ka ga yana da kyawawan ayyuka, ka je ka ƙaru da shi malam. قال الإمام البخاري حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن حسين عن عمرو بن ميمون قال رأيت عمر بن الخطاب. Yace na ga Amr bin Maimun, ya ce na ga Sayyidina Umar dan Khattab qabala an yusaba, kafin a kashe shi, kafin a sokar, bi ayyamin da kwanaki, bil madinatin a Madina, an yusaba min al musibati, shine kafin a sokar An gani a Madina. Wa ƙafa, na ga ya tsaya ala Huzaifata bin al-Yamani, a wajen Huzaifata ɗan Yamani, wa Usman bin Hunayfin, da Usman dan Hunayfin. Kala ya ce, kaifa fa'altuma, me kuke aikatawa ne? Me kuka aikata? A takhafani an takuna qad hammaltum al-arda ma la tutiqu, kuna son ku dora wa ƙasa ne abin da ba za ta iya ba? Ƙala, sai suka ce, hammalna amran hiya lahu mutiqa, mun dora wa ƙasa abin da za ta iya ne. Wai halifantar da shi da aka yi, ya ce mun dora wa ƙasa abin da za ta iya ne. Fama fiha Kabiru fadlin, ya ce mun dora mata abin da yake da falala ne. Ƙala, sai ya ce, unzura an takuna hammaltum al-arda ma la tudiqu, ku ƙara nazari, kar ku dora wa ƙasan nan abin da ba za ta iya ba. Ƙala la, suka ce ba za mu yi ba. Faƙala Umar, sai na Umar ya ce, to la in sallama ni Allahu, in Allah ya kuɓutar da ni na rayu, in na ci gaba da rayuwa, kaga ishara yake, la ad'anna aramila ahli al-iraqi, ya ce Allah sai na kirawo gwagware mata marasa aure na Iraki, la ya hatajna ila rajulin ba'di abadan, ya ce wallahi na kirawo su an musu alkhairatu, masu aure, masu buƙatar aure a aurar da su, sai na wadatar da su gabarin talauci. Allah kaji shugabanni na gari. Gwagware marasa aure, aramila Iraki, har na Iraki fa, Iraki can gabas da Maka, ya ce sai na kirawo su, wallahi sun zama ba su da bukatuwa bayana, ma'ana sai na wadata su, sai na sa kowace an mata aure an wadata ta, sai sun zama ba su da bukatuwa zuwa wani in ba ni ba bayana. Malam, sun daina talauci, sun daina tsiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Kala ya ce, fama a ta alaihi illa rabi'atun, da yin wannan maganar malam kwana 4 ne kawai ya zo, hatta usiba, ina an kashe shi, sai da aka sassokar da faɗin wannan magana karkari kwana 4. Ƙala ya ce, inni laƙa'imun ma baini wa bainahu, ya ce sai gani a tsaye tsakanina da tsakaninsa babu wani mutum illa Abdullah, sai Abdullahi bin Abbasin gadata usiba, ya ce washe garin da aka sokar. Wa kana idza marra baina saffaini, al'adar sayyidina Umaru, duk inda yake tsakanin sahu, shi in aka tara sahu baya tara sallah, sai ya bi sahu sahu yana cewa istawu, ku daidaita sahunku, istawu, ku daidaita sahunku, haka yake shiga sahu sahu, hatta idza lam yara fihim khalalan, sai ya ga babu wata ainihin kafa, sahu sahu yake shiga sayyidina Umaru, sai ya ga babu wata kafa, taqaddama, sannan sai ya gabata, sannan ba zai dawo. Haka muke yi mu yanzu, mu ma tsaya din maga sahun ya daidaita ba mai daidai da zama daidai da zama ga Allahu akbar. Malamai suka ce abin da ya tabbata sunna, sai ka juyo ma ka kalli mutane, ba kana gaba ba za ka dinga cewa daidaita sahu. Ku kalli inda na kalle ku ko, sai ka juyo ka kalli mutane sannan ka ce ku daidaita sahun ku. Haka muke yi, ku daidaita sahun ku. To su shiga yake sahu sahu, ku daidaita sahu. In ya ga wata kafa, shigo kai nan, sai ya gama sannan zai koma ta kaddama, kuna ji fa kabbara, sannan ya zabga kabbara harama. Wa rubbama qara'a surata Yusuf, wata ran surata Yusuf yake karantawa, aw an-nahl, wata ran suratul Nahl yake karantawa, aw nahwa zalika, ko wani wannan, fi raka'atul ula fa kai a raka'a fa ta farko. Ka san dalili? Hatta yajtami annasu, dan mutane su tattaru. Da wata nan ma ke sallar ba an gama, amma haka da suratul Yusuf ba suratul Nahl, har wanka ka yi na janaba, ka gama wankan kamala, ka gama nuku-nukunka, ka yi alwala, ka gama komai, ka zo Allah da ka tada sallah. Ana raka'a ta farko ma in Allah da ka samu, masu ɗane duk sai sun samu, ko masu nuku-nuku duk sai sun samu. Ka ji hikimarsa. Fama huwa illa an kabbara. To muna kan haka ɗabi'ar sirri na Umar kenan. Wata rana kawai ya zabga kabbara, fa samituhu ya qulu, kawai hina na cewa qatala ni, an kashe ni. Yace hina je na cewa qatala ni au akalani kalbu, wani kare ya kashe ni, wani kare ya cije ni. Hina da'anahu, lokacin da ya sokar shi wannan karan, ai kare ne, mugun kare kuwa. Fadara li'iliju, sai ga wannan mugun mutumin, ilji kenan, al'ilju mugu.
Sai ko ya taso bisikinin da wuka za ta ɗarfai ni meme mai baki biyu, mai baki biyu. Hatta shirin nan da ake The Prophet of Muhammad, ƙarya ce tsagwaro a ciki, ku daina kallo. In Shi'a ne suka tsara shi. Wata ran za mu zo mu tattake maka ƙaryar da take ciki guda 15. In Shi'a ne suka zauna suka ƙera shi, gashi kuma gida gida ya gana kallo. Sai da na Ali ba shi da wata takobi za ta ɗarfai ne, ba shi da ita. Suna son su gwada ma takobin da aka yi sai na Usman, sai da na Umar ne, amma kuna ta kallon fim din. In Shi'a ne suka zauna suka ƙirƙire shi, suka yi shi. Ka karanta ka gani, ka duba. Wata ran za mu zo in Allah ya yarda, da abin da yake ciki na sharri sai mun warware wa al'umma don ku daina gani. Daga ciki wannan takobin, sai da na Ali bai da takobi za ta ɗarfai ne, ba shi da ita. Gwadawa musulmai suke da ita aka yi sai da na Umaru, suna farin ciki suna murna, ko kuma kuna ta kallo. Babu a tarihi kwata-kwata, ƙarya ce, babu inda sai na Ali ya taɓa riƙe takobi mai ainihin wato mai baki biyu, babu. A yaƙin Badar haka aka yi, babu. Amma me suke gwada muku? A yana nuna mana ko to wannan ilijin ne wanda ya kai sai na Usmani, shine yake da daman guda biyu ce aka yi zo bayan ya sa mata guba wanda ko baka mutu don sukan ba za ka mutu don gubar da za ta shiga jikinka. Haka ya mata. Sai ya taho da wannan wukar tasa za ta ɗarfai na ɗin, la ya murru ala ahadin, baya shige wani mutum. Daman sahu ya shigo, ya lullubo, ya lullubo, a shi ya shigo, duk wanda ya gama da shi sai ya so kamar yaminan, dama ko hagu, don ya samu inda zai tsira ko ya gudu. Illa da'anahu, sai ya soki mutum. Hatta da'ana salasata ashar, sai da ya soki mutum 13 rajulan, sabban annabi. Wa mata minhum saba'a, bakwai a cikin sai da suka mutu. Ma'ana sai da na Umar kaga takwas, duk sai da ya kashe su. Falamma ra'a zalika rajulun, wani mutum da ya ga yana yin haka, min al-muslimi, daga cikin musulmai, dara alayhi burnasan, wani burgo ya ɗauko ƙato wurgamar, na wurgamar irin gaban ya san yadda zai ce cire shi, aka ba aka turmushe shi, aka danne shi. To falamma zanna li ilju, lokacin da wannan mugun kafirin yayi tunanin ya tabbatar annahu ma'khuzun, an baka ma shi, nahara nafsahu, sai burma wuka a kirjinsa, shi ma ya mutu. Haka suke har yanzu, haka suke kunan bakin wake, haka suke. An gane can waccan shekara a Saudiya ba zuwa suke suka hura guba ba, su ma suka mutu, suka kashe muminai. Ai kowa ya tabbatar yan Iraki ne. Haka aka bincikon, aka share, aka share, aka yi shiru. An gane yanzu dan Shi'a zai iya zuwa ya karkashe ku dan shi ma ya tsira, dan shi ma ya mutu, duk ya karkashe ku. Ai wai an yi asara, ai an kashe mu'mine masu san sabon annabi. Za su iya, suna yi, billahi lazi sun yi yafa a irga ƙasar Saudiya, sun yi yafa a irga, sun je sun tada bamamamai, sun je sun tada hayaniya, an yi kashe-kashe a Ka'aba, sun yi yafa a irga. Haka suke, ya burma kan sauka, shikenan ya mutu. Wata nawala Umar yada Abdurrahman bin Auf, kaji ƙarfin hali, ana burma mawukan nan, sai na Umar sai ya kama hannunsa Abdurrahman da Auf, ba su ne a sahun gaba ba, ya ja shi ya ce shige gaba kai sallah. Faqaddamahu faman yali Umara, da duk wanda suke bayan sai na Umar duk ya shige. Faqadara allazi ara, ya ce ni ɗin nan wanda duk yake bayan sai na Umar ya ga abin da ya gani. Wa amma nawahil masjidi, amma wanda suke sassan masallaci ba su ga abin da ya faru ba. Fa innahum la yadruna, ba su san me ya faru ba. Gaira annahum qad faqadu sauta Umara, kawai shiru din sai na Umaru suka ji. Allahu akbar ba a ji ba, sai aka ji shiru kawai. Wahum yaquluna, kawai cewa suke subhanallah, ba su san me ya faru ba, subhanallah, subhanallah. Shi dai fa salla bihim Abdurrahmani salatan khafifatan, nan da nan sai na Abdurrahman dan Aufin, an gane, yi musu sallah, sallah ta kaitacciya, ya ja takaitaccin surori, nan da nan aka yi sallar. Falamman sarafu, ana gama sallah, qala, sai ya ce ya bana Abbasin, in ji sai na Umaru, ya dan Abbas, unzur man qatalani, ya ka duba ka ga ya kashe ni. Fajala sa'atan, ya je ya zagaya, ya zagaya yan mintuna ya dawo, sun maja ya dawo, fa qala, ya ce gulamul Mughira, Yaron nan ne na Mugira da Mugira ya ba da shawara ai ya shigo Madina zai amfanar da mu, zai amfanar da musulmai. Kaji illa shigo kafirai ƙasar ku kenan. Kala sai na Umar ya ce as-sana'u, wanda ya iya sana'o'in nan, an ce ya iya sana'a ta kai biyar, ya iya kira, ya iya ainihin kafintiri, ya iya fenti, ya iya menene, ya iya menene. Ka ji fa, sai na Umar kyautata mai yayi. Kala na'am, ya ce shi. Kala ya ce qatalahu Allah, Allah ya tsine ma albarka. Laqad amartu bihi ma'rufa, ya ce wallahi kyautata man na yi, dan aikawa ne nace da Mugera ya rage ma haraji. Haka ba ya ce zuwa iba, ya ce harajin da ake biya nake biya yayi yawa, sana'o'in da nake yi yayi yawa. Shi kuma Mugira ya loda ma haraji ne tunda yana da sana'o'i kala kala ya iya. A wuni in mai sana'ar kafinta ya samu 1000, shi tunda yana kafinta, yana makeri, yana kaza, yana kaza, sai ya samu 10,000 ko? Dan me ba za a dora ma haraji ba mai yawa? Sai na Umar ya ce zan gaya wa Mugira ya rage ma harajin. Ya ce alheri ne mara, amma kaji ya kashe ni. Shi kuma daman hikimar shigowa garin da yake nan, tun da ya shigo ya ce shi ko sai ya san yadda zai kai sai na Usman Umaru, saboda dan shiya ne, mugu ne. Alhamdulillah, sai da na Umar ya ce na gode Allah allazi lam yaj'al mitati, wanda bai sanya mutuwata ba biye da rajulin, a hannun wani mutum yadda ila Islama, da yake da'awar musulunci, dan shi kurukuru kafiri ne, ba ma munafiki ba ne, kurukuru kafiri ne, amma aka ba shi dama. Mugira ya aiko ya ce ni na ganin zai amfani musulmai, ya iya sana'o'i da yawa, ba laifi ba ne, amma an ga mugu ne ya kamata a korar. Ya ce ni wa kana la'abba ce, ya ce wa qad kunta anta wa abuka, ya ce kai Abdullahi dan Abbas da babanka Abbas tuhibbani, da mun ku kuka fi son an takasura luluju, an gane, kafirai su yawaita bil madinatin, a Madina, ni da mun kore su na yi, ba na so duk wani kafiri da ya fatattakar a Madina, duk wani bai Yahudi da ya kore shi ne sababin komawa su Falastina, suka tafi can Haibar, daga Haibar din ma ya ƙara fatattakar su, duk sai da aka wayi gari ba wani kafiri ɗaya a Madina. Amma yanzu wannan mugun ya dawo da su. Ka gane ita addu'a maganin sa wannan yariman nan na Saudiya ba fitinanne ne, Allah ya maganin sa, fasiki ne, fajiri ne, an gane, ya shi shigo da abubuwa na fajirce ƙasar Saudiya mala. Allah ka tsarkake ta, Allah ya maganin sa, Allah ya maganin sa. Yace wa kana Abbas aksarahum raqiqan, dan Abbas babansa kenan shi Abdullahi, ba wanda ya fi shi bayi, yana da bayi da yawa wanda a cikin sa akwai kafirai, ba wanda ya fi shi bayi, yana da bayi da yawa. Faqala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce in shi ta fa'altu, ai in shi ta qatalna, ya ce wallahi in kaga dama duk sai mu yanyanka su, duk sai mu karkashe su. Kala ya ce ka zarta ƙarya kake, Allah ba za ka yi kashe su ba, ba da ma ta kallamu bi lisanikum, bayan sun yi yaran ku, wa sallu qiblatakum, kuma suna sallah suna kallon alqibla, sun ce sun musulunta, za ka karkashe su? Ko da munafikai ne a zuciya, kai ka isa ka tsaga zuciyarsa, wanda mafi yawan su kuma munafikai ne. Sun yi amfani da wannan damar sai suka ce sun shiga musulunci, suka ɓoye kafircinsu a zuciya, suka rinka bayyanar da ɓanna a Madina, wanda sababin hakan ɓanna ya ta rinka shigowa irin waɗannan munafukan yanzu da suke ƙasar Saudiya, irin wannan shugaban malam munafukai ne, amma suka shigo, yanzu ya shigo ya ce ai kaza, ai ɓanna kaza, duk ya halatta ta. Kaga ɓanna ya ta ƙara ƙaruwa, wanda baya sha'awa sai ya rinka sha'awarta, saboda ba a son ɓanna ta rinka bayyana a gari. In tana bayyana, wanda ma yake da raunin zuciya sai ya rinka bibiya, sai ya rinka yi. Ya ce yaushe wannan abin kuma ya kau, wa hajju hajjakum, bayan sun zo sun yi aikin haji kenan, fatu mila, sai aka ɗaukar ila baiti, aka shi gida, sai da aka gama sallafa aka ɗaukar fanda lagana ma abu, ya ce muka tafi tare da shi. Wa ka'annan nasa lam tusibhum masibatun qabla yawma idhin, ya ce mutane kai ka ce ba su taɓa gamuwa da wata masiba ba kafin wannan rana. An manta da mutuwar sai na Rasulullah, to ta dawo danya, kashe sai da na Umar malam bala'i ne babba, danye ya dawo.
Faƙa'ilin ya ƙulu, wasu suna cewa la ba babu laifi. Wa ƙa'ilin ya ƙulu, wasu suna cewa ayin Allah da zai rayu shine babu laifin Allah da zai rayu. Wasu suna cewa a khafa alaihi, ina ai tsoro, muna tsoro sai na Umar sai ya rasu. Fa utiya bi nabizin, aka je aka kawo wani tsimi, an gane, kamar irin soɓarodo da ake tsimawa, shine nabizin da ake nufi, matsatsan lemo, matsatsan dabino, matsatsan wani abu aka kawo mar. Ya fashe ribahu, ya sha, fa kharaja min jawfihi, sai gashi ya fito ta cikinsa, saboda hanjinsa ya bule, ya gashi ya fito. Sun ma'utiya bi labanin, a ƙara kawo nono, fashe ribahu, ya sha, fa kharaja min juri, ya fito daga inda aka sokar. Fa'alimu, anan sahabbai suka tabbatar annahu mayyitun, mutuwa zai. Fadakhalna alaihi, muka shiga wajen sayyidina Umaru, waja annasu, mutane suka zo, faja'alu yasanuna alaihi, suna ta kirari, suna ta yabansa, suna ta faɗa alherinsa. Waja rajulun shabun, wani saurayi ya zo, faqala, yace: abashir, kai bishara, ya amiral mu'minina, bi busharallahi laka, da bisharar da Allah ya ma, ai annabi ya ma bishara. Na farko dai min suhbati rasulullah, kai sahabin annabi ne, wa qadamin fil islam, na biyu ka daɗe da shiga musulunci, kuna daga cikin yan farko farko. Ma qad alimta, ka san wannan ai. Summa walita, sannan ka zo kai shugabanci, fa'adalata, sannan ka yi adalci a shugabancinka, summa shahada, ga shahada, dan kisan nan da aka yi ma shahada ce. Sai mu tsaya nan, Allah ya sa masa albarka, Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Eh, lalle falala ce da Allah ya wasai na Umaru, amma duk da haka barka ji gigi cewa ya ce ina ai na so a ce haka na tafi zalla na mala, a ce in je wa Allah ba zunubi din ma ko da ba lada, in je wa Allah ba zunubi, ba wannan dirka dirkan ladan da kake tunani, ni in je wa Allah garo in shiga aljanna kawai, na musan haka. Ya Allah ka ƙara musu ɗaukaka da daraja, ya Allah ka ƙara musu ɗaukaka da daraja, ya Allah ka ƙara gafarta mana, ka yafe mana, ka yi mana afuwa, tsanani da kunci da muke da yake damun mu da tsadar rayuwa ka ije mana. Allah muna bara a wajenka ka ba mu shugabanni na gari. Allah shawara shekara guda, ya Ubangiji Allah ka taimake mu. Allah mun jingina lamari zuwa gare ka, mun haƙura, ba mu da wani zaɓi a tare da shi, ba mu da wani zaɓi a gare mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Tsadar rayuwar nan ka ije ta ya Allah, tsadar rayuwar nan ka ije ta ya Allah, ka da mana da albarkar rayuwa, ka da mana da albarkar rayuwa. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Muna da marasa lafiya a gidajenmu, Allah ka ba su lafiya. Allah muna da marasa lafiya a gidajenmu, Allah ka ba su lafiya. Da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.